Warahmatullahi ta'ala barkatu jama'a kallon saran mu, barka ku da wannan lokaci, barka ku da sake ma daidai lokacin da zamu karanto muku da labaran sashen Hausa. A yau muna ranar Alhamis 14 da watan Mai shekara ta 2026, lokaci ne wanda zamu karanto muku da labaran sashen Hausa, mai karantowa Fatu Bubakar Ada. Sai mu fara da ƙasa mai tsarki Saudiya kenan, inda mahajjata suke ci gaba da gudanar da ziyara a wurare masu muhimmanci na ɓangaren addinin Musulunci. Wannan karin kuma ma'aikata ne na hukumar nan da ke kulawa da harkokin hajji da umara na ƙasar Nijar, Koho, suka kai ziyara a wurare masu muhimmanci da mahajjata sai kamata a ce sun ziyarta. Sun kai ziyara a wannan masallaci na da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci ya tabbata a gare sa, ya gudanar da sallarsa ta la'asar. Ga dai ƙarin haske daga abokin aiki damu Alhaji Kasu Mutari daga ƙasar Saudiya.
Ita ziyara wani abu ce mai ɗimbin mahimmanci a Musulunci, domin ziyara zumunci ne. An ce ma ziyara na ƙara kwanakin ɗan adam tubarkalla. Don haka an so mahajjaci ya gudanar da irin waɗannan ziyarce-ziyarce a wurare masu daraja, a wurare masu tarihi. Akan haka ne wakilai na hukumar ƙasar Niger masu kula da sha'anin haji da umra, wato KOHO, suka ziyarci da farko Rauda, mambari na annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma kabarin shi. Addu'o'i da salloli a nan na da mahimmanci ƙwarai da gaske ga mahajjaci, ga dukkan bayan Allah. Don haka kasancewa a wannan wuri ana iya ma manzon Allah addu'o'i, kama ƙasa kuma kama kanka addu'a, tare da fatan Allah maɗaukakin sarki ya karɓa. Masallacin Kuba, masallaci na farko da hadisai suka bayyana cewa shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya soma wato ginawa. Wannan masallaci, kasancewarka a gurin Allah baka iko, yana da kyau ka girmama gurin, ka samu raka'a biyu in son samu ne kahin ka yi gaba. Sai kuma ziyarar masallacin Qiblatain, inda nan ne annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, na sallah tare da jama'a, ya samu wahayi, wahayi mai ambata cewa ya mai da huskar shi daga kallon majalisar Kudus, wato Jerusalem, su koma kallon Makka, abinda kuma ya wakana kenan. Nan ma an ce ɗaukan niyya daga gida, ka yi wanka, ka yi alwala, ka zo in son samu ne ka sallaci raka'a biyu, kamar ka yi aikin umara ne ga baki ɗayan shi. Jarum kaɗan mambobin tawagar sun ziyarci dutsen Uhudu, dutsen Uhudu inda aka yaƙi, babban yaƙin Uhudu tsakankanin wato Kurishawa, kafirai da kuma musulmi. A wannan yaƙi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yi gagarumin tsari, in ji masu fasara, in ji wato masanan tarihi. Ya ce wasu mayaƙan shi su dakata kan dutse kar su sabko, duk irin abubuwan da zai wakana su dakata, an ba sun samu umarni daga gare shi ba, su tsaya bisa kan wannan dutsen Uhudu kar su sabko. Yaƙi kai yayi yaƙi, daga ta yi daga, mutanen annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cin nasara sosai da sosai. Ganin haka ana cin nasara kuma wasu na kwasar ganima, sai kwatsam waɗanda aka ce su dakata bisa kan dutse sai suka riƙa sabkowa, domin ganin su su ma za a ci ganima ne a bar su. A nan ne kafirai suka gane kenan ana iya hawa waɗannan dutse, kuma suka kewo ta bayan su suka kawo musu hari. A nan ne musulmi mutanen annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam mutum guda 70 suka kwanta hannun dama. Daga cikinsu akwai babban sahabi na annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine Hamza. Gashi dai a taƙaice abin da za mu bayyana wa irin ziyarce-ziyarcen da aka samu aka gudanar a ƙarƙashin inuwar wannan hukuma ta KOHO daga nan garin Madina, ƙasar Makka.
A ƙasar Nijar ana ci gaba da damawa da ɗiya mata, musamman ma a cikin wannan mulki na soja. Misali shine wannan mace mai ɗamara, Kwamandan Ramatu Abdullahi. Ta zamanto mace ce mai ɗamara, bugu da ƙari tana da aure da ma'ayanta. Kuma ita ce prefe na yankin Murya wadda take a cikin shaharta da Magaram. Ga dai da cikin tarihin Kwamandan Ramatu Abdullahi a cikin rahoton abokiyar aikin tamu daga jihar ta da Magaram, Maryama Nuhu.
Bayan da magabatan ƙasa suka naɗa ta a matsayin shugaban gundumar Murya a ranar 21 ga watan Satumba na 2023, Kwamandan Ramatu Abdullahi ta fara aiki ne a ranar 12 ga watan Oktoba na 2023.
A matsayinta ta jagora ta gundumar Murya, wato prefect, wanda tun tana karama gurinta da mafarkinta shine saka kakin soja, wanda kuma ta gada hakan ne daga ma'aifinta a matsayin shi na tsohon soja, inda ake amfani da da'a da ladabi da biyayya, wanda kuma ta gada haka ne daga ma'aifinta da ke aikin soja kayan Allah ya mishi rasuwa. A matsayinta na mace Garde Nationale, ta fara ne tun shekarar 2013 a matsayinta na eleve officer, a kuma 2015 ta hoto a matsayin litana, a 2020 tana matsayin kaftan, sai kuma a 2025 ta samu gala ta matsayin kwamandan. A cikin yanayi na inda maza suka yi yawa, tana nuna kanta ga wajen hazaƙa, ƙwarewa da kuma mutunta abokanin aiki. A cewar ta, kwamandan Ramatu Abdullahi, yanda duk ɗa namiji zai iya saka kakin soja, haka zalika ita ma mace za ta iya yi kuma ta kawo tata gudunmuwa wajen kariyar ƙasa da ba da gudunmuwa ga al'umma a fannin aiki.
Tun ina karama cikin sojawa na girma, ina gane su cikin kan a kowane sahiya suna abun ga hayaniya, su je su dawo da kayansu da komi da komi. Shine yasa nake to nima in na girma, in Allah ya sa nima ina son in zam soji.
Mace soja take tahiyar da aiki a cikin ƙa'idodi da dokoki da suka rataya a kanta cikin aiki. Haka zalika, Kwamandan Ramatu Abdullahi tana sabke nauyin da ya rataya a kanta a matsayinta na uwar iyali. Kwamandan Ramatu Abdullahi tana saka kaya na iko ta je ma'aikata ta yi aiki, inda take bin doka da oda na aiki a duk wuni, tana gwada ƙwarewa, hazaƙa da kuma kasancewa a wurin aiki a lokaci. Tana hulɗa sosai cikin girmamawa tare da abokan aikinta da kuma mutunta juna. Bayan sabka daga aiki, Kwamandan Ramatu Abdullahi tana cire kaki na soja domin saka kaya na zaman gida, ta kuma shiga cikin aikin gida gadan-gadan na ayyuka iri daban-daban, kama daga tarbiyyar yara, kula da yara, girki, har ya zuwa abin da ya shahi ɓangaren mai gida. Shin aikin bariki baya hana ta kula da gida? Ga abin da Kwamandan Ramatu Abdullahi take cewa.
Har me ki san da mijinki shine mai gidan gida kenan, dole ne mace ki biyo ma mijinki. Allah ya bani sa'a kuma na samu miji da yake abun ga soutenir ina cikin duk abubuwan da nake. Bai taba ce mini a'a, kaki sa wanga riga ko baki je mission kaza, a'a. Kullum bisa kan aiki na ban samu wannan matsala ba. Tunda dai ya sani da ni soja ke, kuma ya sani yana bani goyon baya duk abubuwa. Cikin gida da yara yana tanye ni bisa kan kulawa yara, muna magana kenan, kun san in ana magana ana gane ma juna.
Kwamandan Ramatu Abdullahi ta yi kira ga ɗiya mata albarkacin ranar 13 ga watan Mayu, wanda ta zamanto rana ce ta ƙasa ta ɗiya mata, domin ƙwarewa a fannonin aikin da suke son cimma gurinsu a rayuwarsu da kuma an mutunta zamantakewarsu ta aure.
Abinda ina ke ma 'yan uwata mata, abu ne in mutum yana so yana iyawa. Komi so ne, in mutum ya sa a ran shi abun da nake so ina iya in yi, kenan dole ne mutum ya samu, Allah ya ba mutum dama ya yi. Sa niyya ne, in mutum ya sa niyya wanga abun da aka sa ni ina iya in yi shi yadda ya kamata, kenan dole ne Allah ma yana taimaka ma mutane.
Wannan mata suna nuna juriya da haƙuri wanda suke saye da kakin na soja kuma a cikin gidajensu na aure, da yadda suke alaƙar su ta yau da kullum da al'umma cikin ƙarfafa kishin ƙasa da son juna da kuma darajanta auren da Allah ya rataye yaunin shi a kansu. Ramatu Abdullahi magidanciya ce, matar aure, tana da 'ya'ya guda biyu maza, kuma tana da yaunin da magabatan ƙasa suka ɗaura mata, musamman ma a cikin wannan tahiya ta gina Nijar sabuwa da ake ce ma refondation.
Matan ƙasar Nijar suna ci gaba da gwagwarmaya da ƙara kuma wayar da kai da ɗiya mata, musamman ma matan ƙasar ta Nijar daga birni zuwa karkara, domin sani mahimmancin wannan sallar ta matan ƙasar ta Nijar. A cikin sauran jihohi dai mata sun gudanar da addu'o'i ne, karatun Alkur'ani mai girma na yin addu'o'i zaman lafiya da kwanciyar hankali ya ɗore a ƙasar ta Nijar. Wayansu jihohin kuma ɗiya mata sun taimaka ma ɗiya sauran 'yan uwansu ɗiya mata ne. Wayansu jihohin kuma ɗiya mata sun nuna ƙoƙarinsu da kuma goyon bayan da za su ka 100% bisa kan gina sabuwar Nijar, refondation kenan a turance. Ga dai ƙarin haske a cikin rahotannin abokan aiki namu daga jihohi.
Domin raya ranar 13 ga watan Mayu da ta kasance ranar sallar mata a nan ƙasar tamu ta Nijar, lalle ƙungiyar matan jami'an tsaro da ke na jihar Dosso ta tsara wata gagarumar haɗuwa ta karatun Kur'ani mai tsarki da kuma fatiha domin ƙasar tamu ta Nijar ta dawoma a cikin kwanciyar hankali. Wannan haɗuwa ta samu halartar kantoma na gundumar Dosso, Kwamandan Bubakar Ali Shina, da kuma mai martaba Sultan na Dosso Jarmakwai Ahmadu Suna Saidu, wanda duk dai manya-manyan baƙin da sun ka kasance a can. Domin samun ƙarin bayani bisa tsarin ita wannan haɗuwa, sai mu saurari ɗaya daga cikin matan jami'an da sun ka kasance a can.
Yau 13 mai, sallan mata, yau gashi Allah ya hiddo mu, ba dan mu je mu yi 13 mai da an ka sani a lokaci-lokaci ana wasanni ana mito. Yau saukar Kur'ani ce zan mu yi ga Nijar gaba ɗaya, duka 13 mai sallan mata, duka Nijar gaba ɗaya. Allah ya kawo mana fa'ida a kayukan mu mata. Yau saukar Kur'ani ne zan mu yi. Allah ya tsare muna ƙasar mu, ya tsare muna ɗiyan mu da ƙannan mu da yannan mu da mazajen mu masu sawa hula. Yau mu mata FDS muna roƙo ga Allah, Allah Ubangiji ya kare mana mazajen mu, ya kare mana ƴaƴan mu, ya kare duk al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya gwada mana 13 mai tabbaɗi gwara haka. Allah ka nuna mana baɗin baɗaɗa. Pays AES, Mali, Burkina duka. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah Ubangiji ya ƙara haɗin kanmu, Allah ya tabbatar da alheri. Mata muna roƙo, muna kai kukan mu gare ku, ku tashi cikin dare ku roƙa ma Niger gabaki ɗaya, ku roƙa mazajen ku, Allah Ubangiji ya kare su, Allah ya toni asirin waɗannan azzaluman masu dare da rana suna biyan iyayenmu da mazannin mazajenmu suna kashewa. Allah Ubangiji ya tona asirin su, Allah ya bayyana da su.
Magatakardan masarautar Dosso cewa da Abdu Zika ya yi amfani da wannan damar inda ya jinjina ma ƙungiyar ta matan jami'ai bisa wannan tsari da sun kai wadda ke da muhimmanci sosai bisa tafiyar ƙasar ta Nijar da ake fatan a yawaita roƙon Allah mai kowa mai komi albarka da kuma ni'ima da kwanciyar hankali ga ƙasar mu. Cikin bayanin shi, Kwamandan Abubakar Ali Shina, kantoma na gundumar Dosso, ya jinjina ma wannan ƙungiyar ta matan jami'an tsaro, inda kuma ya yi amfani da ita wannan damar ya yi bayani bisa mahimmancin mata da kuma dukkanin gudunmuwa wadda suke kawowa ɓangaren haɗa kawunan al'umma da kuma ɓangaren dawwamar da ƙasar tamu ta Nijar cikin kwanciyar hankali, tare da ci gaba da zuga su bisa ire-iren waɗannan tsare-tsare waɗanda ke da mahimmanci, waɗanda kuma lalle suke kawo ci gaba ga ƙasa. Muna tuna muku da cewa an idasa wannan haɗuwar ne bayan karatun Kur'ani mai tsarkin da an ka yi tare da fatiha, tare da kuma sa wanda an ka yanke dukkanin shi domin kwanciyar hankali ta dawwama a cikin ƙasar tamu ta Nijar gabaki ɗaya da ma dukkanin ƙasashen ƙungiyar ta AES gabaki ɗaya.
Haka ne, a wannan karo na 35 kenan da matan ƙasar jamhuriyar Nijar suke sallatar sallah ta mata ta 13 ga wata na Mayu. Sai dai wannan karo shagulgulan sun bambanta, ganin irin yadda ƙasarmu take a cikin wani yanayi, haka kuma da ƙasashen ƙawance na AES, inda tsarin ya kasance tare da jerin gwano tun daga wurin haɗuwar kan 'yan ƙasa zuwa a fadar gwamnan jihar Maraɗi. Nan babu masokar tsinciya, inda al'umma suka nuna da cewa su kan kansu bakinsu ɗaya kuma alƙiblarsu ɗaya, inda suka karɓi kiran magabatan ƙasar nan. Nan ne shugaban da'irar Maraɗi, Kanal Musa Abdullahi, ya yi jawabi na nuna jin daɗinsu a ganin yadda al'umman Maraɗi suka karɓi kiran magabatan ƙasar nan, mazansu da mata, yara da manya, don nuna goyon bayansu ga magabatan ƙasar nan, wanda shine kokowarsu ganin har kullum sun nemi ci gaban wannan ƙasa tamu da kariyar al'ummar da ke cikinta da ƙwato incinta. Bayan karanta bayanan ra'ayi na al'ummar Maraɗi da suka haɗe tsinciya maɗar minki ɗaya, an miƙa ma gwamnan jihar Maraɗi koke-koken al'umma, inda yi bayani kamar haka.
Kira ne ga 'yan ƙasa na kowane ya san da muna gab ga shirin babbar daga. Kenan samari a kama jiki, a buɗe ido, a san abun da ke wakana a cikin anguwa, me yake faruwa a ƙauyen mu, me yake faruwa a biranen mu. Idan na ga abun da ban saba gani ba, na ga abun da bai kwanta mun a rayuwa ba, na ga abun da bai yarda shi ba, tun da wuri in ba da bayani dan a ɗau matakai. Wannan ƙudurin wana dokar ko ta ɓace kira ne gare mu duka 'yan ƙasa. Radda shugaban ƙasa ya sami a kan dekaran na aiki da shi, dukan mun zama jami'an tsaro. Kowanne daga cikin mu zai zuwa hilin daga don ya kare ƙasar shi Allah ya kare ta.
Bayan wannan sai kuma 'ya'ya mata suka isa a babban masallacin Malam Awwal don gudanar da addu'o'i ga ƙasa tare da miƙa gudunmuwar ɗiya mata na jihar Maraɗi ga hannun gwamnan jihar Maraɗi, Controller General 'yan sanda Isuhu Mamman, don a zuba a cikin asusun ƙasa a matsayin gudunmuwa ga jami'an tsaro don kare al'umma da dukiyarta. Nan ne gwamnan jihar Maraɗi, Controller General 'yan sanda da ke tare da rakiyar makarraban shi ya nuna jin daɗin shi kamar haka tare da yin jawabi ga 'ya'ya mata kamar haka.
An gaya ma Allah ya ba mu nasara, kuka ce a'a, ran ba da gudunmu mu kuma a ƙara maza kayan aiki don su kare mu, Allah ya kare mu. To insha Allah wannan kuma tallafin da aka kawo na gidan tsaron ƙasa, za mu isar da wannan saƙon a ofishin ita president ta wannan kwamiti cewa da riƙe jama'a insha Allah. Za mu isar musu da shi da sunan matan jihar Maradi gaba ɗaya. Sai mu fata Allah saka mu alheri. Allah ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ƙara haɗa kanmu. Muna buƙatar ba mazan ba, ba matan ba, duka 'yan jihar Maradi mu zamanto tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Gurin mu guda ne, zaman lafiya da kwanciyar hankali. Gurin mu guda ne, arzikin ƙasar Nijar ya zamanto mu 'yan Nijar ke ci amfanin shi, har wani ke zawa ya ci ganimar.
Wannan jerin gwano da al'umman Maraɗi suka yi tare da karatun Alkur'ani da addu'o'i da mata suka yi ya nuna 'ya'yan ƙasar jamhuriyar Nijar, musamman ma a nan jihar Maraɗi, kansu guda, alƙiblar su guda, shine na son ƙasarmu kuma ƙwato 'yancinta har kullum.
A garin Gidimuni ne magabatan jiha a jagorancin Murtala Ibrahim, magatakarda na fadar gwamnan jihar Damagaram, da kasancewar magabata na bariki da na gargajiya aka gudanar da shagulgulan ranar 13 ga watan Mayu. Taken wannan sallah ta bana shine gudunmuwar ɗiya mata bisa kan ceton ƙasa da ci gaba mai ɗorewa. An kuma samu halartar magabatan na bariki da na gargajiya. Wakiltaccen hukuma Ade Abdu Isa na Gidimuni shi ne ya fara jawabi na barka da zuwa na kuma kai godiyar shi ga al'umma da kuma jama'ar garin Gidimuni da suka kasance a wajen wannan shagulgula da kuma zaɓen da aka yi ma garin na Gidimuni don zartas da wannan sallah ta ɗiya mata. Kaftan Adamu Bawa, prefe na departamentin Damagaram Takaya, ya yi godiya game da zaɓar da aka yi ma kwaminikin Gidimuni cikin departamentin Takaya albarkacin shagulgulan wannan sallah ta ɗiya mata, kuma ya kai godiyar shi daga magabatan ƙasa, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General d'Armée Abdurrahman Tchiani da kuma Prime Minister Ali Lamine Zeine. Ajiya Ummul Muminina, ɗaya daga cikin ma'aikatan na ma'aikatar al'umma ta ɗiya mata da kariyar yara ƙanana, ta taɓo kaɗan daga cikin tarihin da wannan rana ta 13 ga watan Mayu ta ɗauko tushe wanda ake zartas da shagulgulanta har ya zuwa yau.
Wannan rana da aka yi wannan zagaye 13 ga watan Mai ta zama rana ta musamman ta matan Nijar. Duk in ta kama kowace mace a hito a zamna a tantamna a tace a hidda wanda za a yi aiki da shi, a yi aje wanda za a yi. Duk shekara daga 1992 zawwa yau muna gamuwa wana sallah da wani maudu'i na musamman.
A cewar na Andi Mamman Tahir, ya yaba sosai da irin gudunmuwar da suke kawo wa mata a matsayinsu na abokanan hulɗa na yau da kullum, musamman ma matan Gidimuni a fannin noma da kiwo da ke kawo ci gaban ƙasa da kuma nema mai ɗorewa a albarkacin wannan sallah ta ɗiya mata. Wanda kuma yana da kyau ɗiya mata a saka su dumu-dumu wajen abin da ya shahi gina ƙasa da kawo tasu gudunmuwa wajen kwanciyar hankali da kuma ci gaba mai ɗorewa. Yayin da ake gudanar da shagulgula, su ma mata ba a bar su baya ba, sun gabatar ma magabata na jiha kokensu, musamman ma na a dama da su kuma su ƙara ƙarfafa wannan tahiya ta ci gaban ƙasa da ake ce ma refondation. A yayin zaman an gudanar da addu'o'i musamman ma ga ƙasa na fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare ƙasarmu ya kare magabatanmu, musamman ma a ƙoƙarin da suke yi na ganin al'umma ta kwana lahiya tashi lahiya. An gudanar da saka gudunmuwa ta gidauniyar ceton ƙasa, wanda a lokacin da yake jawabi mataimakin magatakarda Murtala Ibrahim ya bayyana ma jama'a muhimmancin wannan gidauniya ta ceton ƙasa a gare mu da kuma 'yan ƙasa, kishin ƙasa da son ƙasa gabaki ɗaya.
Wannan gidauniyar tana jan hankalinku matasa na ku sa kishin wannan ƙasar taku, ku hidda zuwa ku, ku ceci ƙasarku, saboda Da gobe a hannun ku sata taku ce, kuma dole sai da zuwa ku za ku gina ta.
Mu bayyana muku da cewa kimanin kuɗaɗe jika 54 da rabi da dala 25 ne aka samu ga ita wannan gidauniya ta ceton ƙasa albarkacin wannan rana ta ɗiya mata da aka gudanar da shagulgulanta a garin na Gidan Mumuni.
Ita dai wannan sallar ɗiya mata shekarar bana da an ka shirya, an shirya ta ne ba yadda an ka saba tun da farko ba saboda dalilan tsaro. Akan haka ne haɗin gwiwar matan jama'an tsaro na huskar jihar Tawa, waɗanda sun ka haɗa da sojoji, polisai, matan Garde Nationale, Eaux et Forêts, Douane, gendarmomi da sauransu, sun ka yi wannan ƙoƙarin na gudanar da babbar gayya ta ba da jini kyauta a nan bankin ajiyar jini da ke nan babban asibitin jihar Tawa. Ɗaya daga cikin ƙungiyoyin, shugaban ƙungiyar mata na jama'an tsaro, Kapitan Hadizatu Mamadu, ta mana ƙarin bayani dalilin haɗuwarsu kama haka.
Mun tayi mun ba da jini. Jinin nan da muka ba da mahimmanci shi saboda mu samu mu ceci 'yan uwanmu mata. 'Yan uwanmu mata wajen aihuwa suna samun matsaloli da yawa. Kuma akwai FDS kinmu maza da a bisa kan terrain. Victime kin nan da ake samu, su ma suna son jini. Muna yi abin da saboda danƙon zumunci, danƙon zumunci saboda corps kinmu. Kuma muna kama ma shugabanninmu saboda su mu tashi mu ceci Nijar saboda kwanciyar hankali da zaman lahiya da lumana.
Daga nan kuma ƙungiyoyin matan jama'an tsaro sun ka shirya wata babbar haɗuwa ta yin karatun Alkur'ani mai girma tare da addu'o'i roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya zamanar da ƙasashen na AES lami lahiya. A wurin dai an samu kasancewar hukumomi na bariki da na gargajiya, malamai magadan annabawa, ƙungiyoyi daban-daban. Gwamnan jihar Tawa ya kasance a wurin, kuma a lokacin da ya ɗau jawabi ya kai sahihiyar babbar godiyar shi da jinjina ma matan da sun kai wannan taron, tare da kuma kan gaisuwan magabata na koli, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani. Bayan nan sai mun ka saurari ɗai bayan ɗaya mai martaba Sarkin Tawa Alhaji Adu Musa da Sarkin Hillani Abubakar Dai, dukkansu ga abin da sun kace.
Mata da suka zo suka yi wannan ƙoƙari, muna kan mu gare su, muna cewa Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa musu albarka. Saboda kowanne ɗan adam ya ga abin da ke tada mai hankali ko yake tada mai ɗan uwan shi hankali, ya taye shi da addu'a, to Allah zai yi mai sakamako irin nagari.
To alhamdulillah, ana godiya, sannunku kuma da wannan jan ƙoƙari. Allah kuma ya karɓi ibadar da aka yi. Allah ya karɓa. Allah ya sa kuma wannan an dace. Insha Allah, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
A ƙarshe dai mu ƙara jaddada muku da cewa malamai magadan annabawa sun ƙara addu'o'i roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare jagororin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Général d'Armée Abdourahamane Tiani.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin abokan aiki da suka taimaka muna bisa kan na'urori daban-daban, akwai Abdullahi Saini tare da taimakon Ramatu Muhammadu. Ni Fati Bubakar Ada nake muku fatan alkhairi, sai idan mai kowa mai komi ya nuna mana gobe da yarda Ubangiji, inda za ku tarbi sauran abokan aikin namu da labarai da rahotanni. Ma'assalam, huta lahiya.